Inda mutane sun san abin da ke cikin Ƙur'ani da tadabburi ke da shi, da kowa ya bawa ya bar komai ya shagalta da wannan. Shi yasa nasiha ta a nan gare mu, duk hidimar rayuwar duniya, duk kuncin lokaci, kada wuni ya kare baka ɗauki Ƙur'ani ka karanta ba. Ƙur'anin a yanzu Allah mana ni'ima, a cikin smartphones ɗinka kana iya downloading, kana zaune a mota ma ana tuka kana tilawan Ƙur'ani. Kada duk kankanta, kada wuni ya kare ya zama baka samu damar da ka karanta Ƙur'ani ba. In abu ya gagara ya gagara, ka karanta koda daga zuciyarka. Amma in za ka daure ka samu Ƙur'anin takaddarsa ka ɗauka ka riƙe, haka ya fi. In bai yi ba, ko a cikin waya ɗan buɗe ko minti 5 ware duk kuncin lokaci, wannan minti 5 bari na karanta Ƙur'ani. Wannan yana da fa'ida da yawa. Mafi munin abin takaici, musulmi zai waye gari ba yadda za a wuni bai shiga cikin WhatsApp ya duba ba, bai shiga cikin email ya duba ba, bai shiga cikin kaza kaza ya duba ba, amma Ƙur'ani bai taɓa tunanin bai duba ba. Wani in ba yi sa ba, tun Ramadan da ya wuce bai taɓa sake ɗaukan Ƙur'ani ya zauna da sunan a karanta Ƙur'ani ba tun wucewa Ramadana. In ma aka yi sa a Ramadanan ya ɗauka. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu. Allah ta'ala ya gafarta musu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wallahu ta'ala a'lam.